Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Rabi'u Musa Kwankwaso ya buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya sauke nauyi da kundin tsarin mulki ya ɗora masa wajen yaki da rashin tsaro. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023, Rabi'u Musa Kwankwaso ya kalubalanci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya ɗauki matakin gaggawa kan matsalar rashin tsaro. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa kundin tsarin mulki ya ɗora wa shugaban ƙasa alhakin zama babban kwamandan rundunar soji, don haka nauyi kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa ya rataya a wuyansa. Tribune ta rawaito cewa ya yi wannan jawabi ne yayin da yake magana kan jama'a Kano, inda ya zargi gwamnatin Tinubu da rashin nuna cikakkiyar niyya wajen tunkarar 'yan bindiga da sauran matsalolin tsaro. Kwankwaso ya ce ana ci gaba da kashe 'yan Najeriya a wurare daban-daban, yayin da waɗanda ke aikata laifuka ke tserewa ba tare da hukunci ba. Tashar Rice News ta wallafa cewa ya ce wannan alama ce ta gazawar gwamnati wajen ɗaukar mataki da ya dace domin kare rayuka. Ya ce ya kamata Bola Ahmed Tinubu ya tashi tsaye ya amsa sunan babban kwamandan sojoji domin magance matsalolin tsaro da suka addabi al'umma. A cewarsa, duk wata gwamnati da ta kasa kare rayuka da dukiyoyin jama'a ta gaza a aikinta kuma ba ta da hujjar ci gaba da riƙe madafun iko. Kwankwaso, wadda ya taɓa riƙe makamin ministan tsaro, ya ce rundunar sojin Najeriya na daga cikin jarumai a Najeriya. Tsohon gwamnan ya tunatar da rawar da sojojin ƙasar suka taka a ayyukan tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen waje kamar su Darfur da Libya. Ya ce ba su da kokonto akan kwarewar da jarumtar sojojin Najeriya ke da shi, amma abin da ke hana samun nasarar shine rashin isassun goyon baya ga ɓangaren gwamnati. Kwankwaso ya ce lokacin da yake ministan tsaro ya san irin ƙarfi da rundunar ke da shi, yana mai cewa idan aka ba su kayan aiki da cikakken goyon baya za su iya shawo kan matsalar tsaro. Dangane da zaɓen 2027, Kwankwaso ya ce idan Allah ya ba shi damar zama shugaban kasa zai sanya tsaro a sahun gaba na manufofinsa. Tsohon sanatan na yankin Kano ta tsakiya ya bayyana shirin ɗaukar sama da sojoji miliyan 1 domin ƙarfafa rundunar tsaro ta ƙasa. Hakan kuma gawurtaccen ɗan siyasan ya ce zai haɗa ƙungiyoyin tsaro cikin gida da ake da su a jihohi cikin tsarin tsaron ƙasa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.